Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 12 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 6 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙudurin dokar gyara kamfanonin inshora a Najeriya. Fadar shugaban ƙasa ta ce ƙudurin dokar wata muhimmiyar doka ce don ƙarfafa ɓangaren hada-hadar kuɗi ta Najeriya da kuma tafiyar da al'ummar ƙasar zuwa ga tattalin arziki na dala tiriliyan 1. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi, ya bayyana cewa bai taɓa yin maguɗin zaɓe ba ko kuma tayar da hankali ta wata hanya a siyasa a tsawon lokacin da ya shafe a cikin sha'aninsa na siyasa. A cikin wata sanarwa da Obi ya fitar a jiya Talata, ya jaddada ƙudurinsa na yin siyasa mai tsafta da bin doka. Hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC shiyyar jihar Kaduna ta gurfanar da wasu mutane biyu a gaban babbar kotun jihar ta Kaduna bisa laifin aikata almundahana. Hukumar ta EFCC ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar jiya Talata, inda ta bayyana cewa an gurfanar da mutanen ne bisa zargin aikata damfara ta kafar yanar gizo. Wata uwa da 'ya'yanta biyar sun mutu bayan gini ya afka musu a lokacin da ake ruwan sama a jihar Katsina. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Litinin a ƙauyen Ɗankama da ke ƙaramar hukumar Kaita ta jihar ta Katsina. A nan kuma wasu 'yan ta'adda a jihar Benue sun hallaka wasu mutane tara, ciki har da wani ɗan sanda guda, a wani sabon hari da suka kai a wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Agatu ta jihar. Wasu mazauna garin sun ce an fara kai hare-haren ne a ranar Juma'ar da ta gabata har zuwa jiya Talata. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.